Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Yawan mutane sun ji munanan raunuka a wata wuta da ta tashi daidai lokacin da ake rabon mai a yankin Nagorno-Karabakh. Koriya ta Kudu na atisayen soji don nuna ƙarfinta na yaƙi. Tsohon minista a Ghana ya fita daga jam'iyya mai mulki ta NPP domin ya tsaya takarar shugaban ƙasa. Wata gobara mai ƙarfin gaske ta tashi a wani wurin ajiyar mai da ke yankin Nagorno-Karabakh na ƙasar Azerbaijan, wanda ke cike da mutane 'yan ƙasar Armenia. Sama da mutum 200 ne ya samu munanan raunuka, kuma rahotanni na cewa akwai buƙatar sai an ɗauki wasu daga cikinsu ta jirgin sama zuwa asibiti domin ceto rayukansu. Ƙungiyar 'yan awaren yankin Nagorno-Karabakh ta ce gobarar ta tashi ne daidai lokacin da Armeniyawan suka yi dafifi a wajen domin karɓar tallafin man da aka yi musu alkawarin basu, yadda za su zuba wa motocinsu su koma gida Armenia. Tun a makon da ya gabata, rundunar sojin ƙasar Azerbaijan ta ƙaddamar da sabon farmaki kan yankin na Nagorno-Karabakh da ya kwashe shekaru kusan 30 da ɓallewa daga cikin ƙasar. Lamarin da ya tilastawa shugabannin yankin awarin ya wato amincewa su ajiye makamansu domin duba yiwuwar sake komawa cikin ƙasar ta Azerbaijan. Koriya ta Kudu ta shirya gudanar da ƙasaitaccen faretin sojoji na nuna makaman da ta mallaka a wannan Talata. Matakin na zuwa ne kusan shekaru 10 da Koriyan ta Kudu ke kaucewa nuna ƙarfinta na yaƙi a duk lokacin da ranar wannan biki da ake gudanarwa a duk bayan shekaru 5 ta zagayo. A babban atisayen na bana, hukumomin birnin Seoul sun shirya nuna faretin sojoji wajen 7,000 tare da baje kolin manyan makaman yaƙi wajen 350. Akwai kuma jiragen yaƙi maras matuƙa da su ma Koriyan ta Kudu za ta nuna a wani abu da ke zuwa a yayin da lokaci zuwa lokaci makwabciyarta Koriya ta Arewa mai makaman nukiliya ke shirya irin wannan atisaye. Shugaba Yoon Suk Yeol da ya hau karagar mulki a shekarar da ta gabata na ci gaba da ƙoƙarin ƙulla alaƙa da Amurka a wani mataki da ya ce yunƙuri ne na kare ƙasarsa daga barazanar kai mata hari daga makwabciyarta Koriya ta Arewa. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan DW. Za ku iya samun ƙarin bayani idan kuka je shafinmu na intanet dw.com/hausa. Rundunar sojin ƙasar Bahrain ta ce wani harin jirgi maras matuƙi da ƙungiyar 'yan tawayen Houthi ta ƙaddamar ya yi ajalin jami'anta biyu da ke tsaron kan iyakar Bahrain ɗin da Saudiyya. Mahukuntan na Bahrain suka ce harin ya kuma jikkata wasu sojojin ƙasar masu yawa da ba su bayyana adadinsu ba. Bahrain dai ta kasance aminiyar ƙasa ta ƙud da ƙud da Saudiyya, wacce ta kwashe shekara da shekaru tana rikici da mayaƙan ƙungiyar Houthi da ke Yemen. Wata yarjejeniyar zaman lafiya ta baya-bayan nan ta rage tashin hankali a tsakaninsu, sai dai babu tabbas ko wannan harin zai sanya Saudiya mayar da martani da ka iya dagula zaman lumanar da aka fara samu a tsakanin dakarun Saudiyan da 'yan Houthi. Tsohon ministan kula da harkokin kasuwanci da masana'antu na ƙasar Ghana, Alan Kyerematen, ya ce ya shirya ficewa daga jam'iyya mai mulkin ƙasar domin tsayawa takarar shugaban ƙasa a matsayin ɗan takara mai cin gashin kansa. Tsohon ministan, wanda jigo ne a jam'iyyar NPP, ya yi zargin jam'iyyar ba ta nuna godiya ga irin gudunmawar da yake bata. A cewarsa, dalilin da ya tilasta masa murabus daga mukaminsa na minista a farkon shekarar nan kenan. Ɗan siyasar dai ya ce sabuwar tafiyar tasa cike take da matasan ƙasar Ghana da ke da muradin ganin an samar da sauyi a ƙasar. Tuni dai wannan mataki ya haifar da shakku a cikin jam'iyyar ta NPP, inda masana siyasa ke hasashen matakin ka iya karya lagon jam'iyyar a zaɓen watan Disamba na shekara mai zuwa. Tuni dai jam'iyyar ta NPP ta kira matakin tsohon ministan a matsayin abin takaici.
To jama'a, nan za mu dakatar da labaran duniyar. Za ku iya samun ƙarin bayani kan wannan labari na ƙasar Ghana da sauran bayanai idan kuka je shafinmu na intanet dw.com/hausa. Sai rahotanni.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin masu za ku ci cewa masu ƙananan motoci a Kaduna na zargin manyan wato motoci da ake tuka tsakanin Legas zuwa arewacin Najeriya da tuƙin ganganci da kan salwantar da rayuka. Za ma ku ji takaddamar da ta sanya malaman sakandare a Kamaru tsunduma yajin aiki. To amma za mu fara daga jamhuriyar Benin ko kuma Nijar, inda jamhuriyar Benin ta koka kan matakin hukumomin sojin Nijar na ƙin buɗe iyakokin ƙasashen biyu don shigar da magunguna ga asibitoci. Kawo yanzu dai lamarin ya jawo lalacewar magunguna da ke dankare a cikin motocin. Daga Gaya na jamhuriyar Nijar ga rahoton wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke.
A kwanakin baya dai ƙasar Benin ta buɗe hanyarta a bisa tambayar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi na neman ita Benin ƙin ta buɗe iyakarta domin a shigo da magunguna da kayan agaji a jamhuriyar Nijar. Sai dai daga ɓangaren sojoji masu mulki a Nijar sun yi fatali da buɗe iyakar tasu, lamarin da ya haifar da ra'ayoyi mabambanta. Musa Ibra wani mai nazari ne a bisa kan harkokin yau da kullum.
Ba ta yiwa ne mu yarda da Benin cikin dai wanga matsayi nata, duk ƙasa wadda ta san ciwon kanta ba za ta yarda ba, saboda cikin maganin nan ko abincin nan za a iya cusa bindigogi ko harsashai ko wasu abubuwa dai na a zo a kama Nijar hari. Matsayin Benin tana da wannan matsayi akan zuwa ga makwabciyarta Nijar. To ko allura ba za mu yarda ba ta fito daga Benin.
Tun dai bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar suka yi a watanni 2 da sun ka gabata, dangantaka ta yi tsami a tsakanin gwamnatocin ƙasashen Nijar da kuma Benin, wanda ta kai ga ƙasar Nijar yanke hulɗar soja a tsakanin ƙasashen biyu bayan zargin ƙasar Benin kin da shirin kawo wa ita Nijar kin hari, zargin da har yanzu gwamnatin ƙasar Benin bata ƙaryata ba. Sai dai duk da haka sojoji su yi haƙuri su ba da hanya domin magunguna su shigo, in ji Musa Makeri, ɗaya daga cikin mazauna a garin Malanville.
Nijar ta yi haƙuri, Cani shi haƙuri, ya buɗe hanyar nan magunguna shiga, magunguna na al'umma shi ne, na jama'ar Nijar ne, ba na jama'ar Benin ba. In za a shiga da magunguna ya zama to da cewa an yi tsaro, an yi bincike komi da komi yake tafiya, mina na zai shiga, mina na zai. Amma muna roƙon Allah Cani shi haƙuri, ya yi haƙuri ya bari waɗannan magungunan su wuce su taimaka al'ummarsa. Al'umma nan kun duba, mutane sun duba sun gani waɗannan magungunan gaba ɗaya ɗinsu na Nijeriya ba na Benenuwa ba ne. Kuma sannan ba Benin aka sai su ba, illa kawai dai sun sauka cikin Benin ne. Kuma mu muna ganin cewa kamar wannan faɗa Cani da shi da Talon kamar faɗa mata da miji ne. Iyo in an ka yi kaca-kaca gobe shiri za a yi, abinda muke fata kenan.
To shi ma daga nashi ɓangare Alhaji Isuf Hayatu, wani ɗan Gaya, kira ne yayi zuwa ga sojojin akan su yayyafa ma wannan wutan ruwa.
A matsayin mu na 'yan ƙasa muna kira ga gwamnatin Nijar ta gwamnatin Sojawa su dubi idon rahama, su dubi Allah, su dubi al'umma da ke shan wahala a cikin wannan yanayi da muke ciki. To Allah su buɗe ƙofa. Asibitoci babu magani, babu magani, mutane na cikin yanayin wahala. Su taimaka matsayinsu na don na jagorori na ƙasa, su tausaya ma al'umma a buɗe mana wannan hayya ta Nijar da yake mun samu alfarma daga ɓangaren Benin.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
A Najeriya, ƙarin kuɗin makaranta da wasu jami'o'in gwamnatin tarayyar ƙasar suka yi jim kaɗan bayan 'yancin da suka samu na ci gaba da haifar da cece-kuce, musamman ganin yadda lamarin ya zo daidai lokacin da ƙasar ke cikin tsadar rayuwa. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko da rahoto.
Wannan ƙari na kuɗin makarantar da jami'o'i mallakar gwamnatin tarayyar Najeriya suka yi wani wagegen ƙari ne da aka daɗe ba ga irinsa ba a 'yan shekarun da suka gabata. Domin bayanai sun nuna cewa wasu jami'o'in sun yi ƙarin da ya kai kashi 200, wasu kuma kashi 100, wasu 150. Tuni iyaye suka kai ga kokawa a kan lamarin, sanin cewa ana cikin yanayi na kuma bayan tattalin arziki a Najeriya. Malam Abubakar Saddiq magidanci ne da ke da yara a makarantu na gwamnatin tarayyar Najeriya.
Ilimi wani abu ne wanda ya zama wajibi iyaye su ba 'ya'yansu, domin ko baka bar mu ɗanka gadon ko kwabo ba, idan ka bar mashi ilimi ka bar mashi gadon komi na rayuwa. To yau ana neman ilimin nan saboda kuɗin makaranta yana so ba ma wai ɗan talaka ba, har ma ɗan mai kuɗi kuɗi ba kuɗi sosai ba, yana so ya faskare shi.
A Amma ga jami'ai a ma'aikatar kula da harkokin ilimi ta Najeriya da ma na wasu jami'o'in da suka yi ƙarin na nuna ja akan wannan batu a yanayi na bacin yaba kafar baya. Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Akwai kuɗaɗen da aka yanke aka daina bawa jami'o'i. Ina gaya maka yanzu haka maganan nan da nake yi da kai, akwai department wanda abin da ake basu na gudanarwa a wata uku 20,000 ne. In ma sun same shi kenan. Akwai department wanda za ga sun yi shekara ɗaya ba ba su ko kobo ba na gudanarwa. Saboda ainihin kuɗaɗen da ɗalibai suke biya bai isa.
'Ya'yan mafi yawan masu ƙaramin ƙarfi a Najeriya dai sun dogara ne ga jami'o'in gwamnati inda suke samun sauƙi na ilimin boko da ya zama gishirin zaman duniya. Ga abin da wani ɗalibi da ke ɗaukar nauyinsa a karatun jami'a ya bayyana man.
Ana makaranta haka irin aji na ana lecture, ni kuma tunda aikin hannu muke yi, zaka ga an kira ka maybe ka zo ka ɗan yi wani aiki haka da zaka samu kuɗi, kuma daga wannan kuɗin ne zaka tattara haka biya kuɗin makaranta, zaka yi missing lectures, zaka yi missing attendance.
Duka wannan na faruwa ne dai a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ke ta fafutuka na cewa tana son ta rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta da suka kai miliyan 20. Lamarin da Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti ya bayyana cewa.
Ya kamata gwamnati ta san cewa a ci gaban ƙasa zai iya zuwa ne kawai idan ƙasa ta samu ilimi, nagartaccen ilimi.
A daidai lokacin da babban sakataren ma'aikatar ilimin Najeriya Andrew Adejo ke nisanta batun ƙarin da bashin da gwamnatin Najeriya ta ce za ta baiwa ɗalibai. Kuma dai ƙarin kuɗaɗen gudanarwa ne ko na makaranta ne, duka batu ne da ya zo a daidai lokacin da ake fama da matsi na tattalin arziki da ke shafar iyaye da dama da ke da yara da ke a makarantun jami'o'i na gwamnatin tarayya a Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
A Najeriya, hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa da aka fi sani da Road Safety da ma ƙungiyar masu ƙananan motoci a Kaduna na zargin wasu matuƙa manyan motoci a tsakanin Legas zuwa arewacin Najeriya da tuƙin ganganci da kan salwantar da rayukan jama'a. Ga kuma wakilinmu Ibrahima Yakubu da ƙarin bayani.
To ire-iren ƙararrakin manyan motocin tirela kenan masu jigilar kwantena daga kudancin Najeriya da ke zuwa saukewa a wasu jihohin arewacin Najeriya. To sai dai waɗannan manyan motoci da ke ɗaukar kayan da ke wuce ƙarfinsu na haddasa matsaloli daban-daban waɗanda suka haɗa da lalata hanyoyin mota da faɗuwa a kan hanya da cunkoso tare ma da tafiyar wahainiya, a cewar shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kaduna, Sector Commander Kabiru Nadabo.
Wani lokacin ka ɗauko mara lafiya ma za ka kai shi asibiti, wannan cunkoson kaga in ya ritsa da shi kaga ba daɗi. Ka mu matsayin mu hukumar kare haɗura, matsayin mu a nan shine kafin ka hukunta mutum ka gaya mishi dokokin da ka shimfiɗa mishi da kuma tanadin da kai mishi. Muna da yaƙinin cewa gwamnati za ta yi wani abu na buɗaɗa wannan trailer parks ɗin.
Babu shakka dai yawancin tirelolin da ke jigilar waɗannan kwantena na zuwa sauke su ne a wasu wuraren da aka tanadar musu na sauke kayan da manyan jiragen ruwa suka kawo. Lamarin da har yau ya sanya ƙananan direbobin mota da ke zirga-zirga akan hanyar Kaduna zuwa wasu jihohin Arewa irin su Malam Tanko Musa Kaduna ke cewa.
Na farko dai akwai matsalar gwamnati na rashin gyara musu hanyoyinsu da ya kamata su bi. Na biyu kuma akwai sakaci na su kamfanonuwan da suke da containers ɗin, saboda harkar kasuwanci suke. Ya kamata ko da gwamnati bata gyara ba ta yi sakaci, to ya kamata su su grouping ɗin kansu don su gyara, don su samu ragewan haɗarurruwa da asara da suke yi na containers da kayan da ya ɗauko a cikin container.
Mr. John Musa Wusasa Zaria wani matafiyi ne.
In ka biyo nan hanyar Kaduna bypass, wallahi wani ramin ma an ka shiga sai ya kawo iya ƙwaurinka. To ka gani kuma kwantena kuma kaya ne masu nauyi suke ɗaukowa. Da zarar suka shiga wannan ramin sai ka gan nan da nan bodin sai fita daga jikin bodi. So da yawa kuwa suna faɗuwa kuma suna ma danna waɗansu motocin.
Sautari dai akan ga direbobin kwantena sun tsaya bakin hanya domin hutawa, lamarin da ya sanya hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa shawartar direbobin akan daina tsayawa a bakin hanya. Maimakon haka ma dai ta shawarce su ne akan yin koyi da gwamnatin jihar Kaduna wajen gina tashar waɗannan manyan motoci domin rage cunkoso, a cewar Sector Commander Kabiru Nadabo.
So abin da muke so a tabbatar shine gwamnati ta ware kuɗi, ta ware gurin da za su yi fakin. In aka ware musu gurin da za su yi fakin kamar yadda ake yi a ƙasashen Turai. Wannan abu shi muke ganin ya kamata kowace jiha a yi su, musamman daga Kaduna zuwa Abuja, a ce akwai wannan trailer park ɗin daga farkon Kaduna kuma da ƙarshe kafin ka shiga Abuja.
Ke zuwa wannan lokaci dai duk da cewa direbobin sun ƙi cewa uffan, to sai dai wasu daga cikinsu sun bayyana cewa Yanayi ne ke janyo cunkoso da faɗuwar manyan motoci masu dakon kwantena ba yadda jama'a ke zato ba. Ibrahima Yakubu, sashen Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To shirin safe na DW Hausa kuke saurara da ke zuwa muku daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Nan gaba a cikin shirin zamu je Kano, Najeriya, inda zamu duba batu na zamantakewa. Zamu je Jamhuriyar Kamaru inda malaman sakandare suke yajin aiki, har ma mu je ƙasar Ghana don mu duba yadda ake gina wato birane. Ni ne Zaharuddin Umar Dutsen Kura.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.